To da yake da ya gabace da aka fara gudun ya da kanin wani a fagen sha'anin siyasar tun kafin zuwan kakar 2027, har mata kai magoya baya sun fara nuna wa juna yatsa, musamman kan batun sauyin shekarar da ake cewa saura kiris gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bar jam'iyyar NNPP zuwa cikin jam'iyyar APC. Ga dai wata shawara da Bukar Ɗan Ali zai baiwa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin.
Abin da zan baka shawara, mai girma gwamna, kai ka fara tahowa jam'iyyar APC ka share wa Kwankwaso hanya, domin idan har aka yi zaɓen shugabanni kana jam'iyyar APC ba, kai ne zaka samu dama a jihar Kano na kafa shugabancin jam'iyya. Tahowarka za ta baka dama ka nema wa Kwankwaso ko da ma mataimakin shugaban kasa ne. Tahowarka za ka kusanci Tinubu, domin za ka share wa Kwankwaso hanya na samun wata kwakwarar dama a gwamnatin nan da kuma gwamnatin da za a yi 2027. Saboda haka, maimakon a zauna gaba ɗaya an kasa gane inda aka sa gaba, to kai a matsayinka na ɗa wajen Kwankwaso mai masa biyayya, ka fara tahowa jam'iyyar APC. Shi ma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya san tahowa ka za ta masa amfani, kuma wannan tahowa da za ka yi wata dama ce wanda shi kansa Kwankwason zai samu damar zama da Tinubu fiye da irin damar da yake da ita a yanzu. Hanyoyin da za a bi wajen ƙoƙarin ci gaban jihar Kano, tunda shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba wai buƙatar kansa ce yanzu a gabansa, buƙatar jihar Kano ne. Musamman yanzu kaga titin na Wuju-Wuju, na samu labarin cewar Tinubu ya ware kuɗin da za a yi shi. Rashin haɗin kai da kake da shi a jami'an tsaro, za ka je koka Tinubu ko shi kwamishinan 'yan sanda maka biyayya ko a canja maka shi. Saboda koma jam'iyyar APC nan ba ƙaramin alheri zai haifar mutane a jihar Kano ba, domin babu wata sura fa a Qur'ani da aka ce suratul siyasa kum. Sannan kuma abu na biyu, kai ma mai girma gwamna, ya kamata ka duba su waye masoyanka wanda suke tare da kai, ko ina ka ce a tafi za a tafi. Kuma na tabbatar cewa in ka koma Kwankwaso zai taho.
Bukar Ɗan Ali na da ba da shawararsa ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi ko Alhaji Aminu Ahmad Tudun Wada shigowa ya cike da mamakin batun da ake yi na cewa saura kiris gwamna Abban ya koma cikin jam'iyyar APC. Ko da dai
Ganduje yana gwamna, aka zo takara da shi da Abba, Abba ya kada shi, aka shekara 4 Ganduje bai yi planning ɗin da zai sake kada Abba ba, Abba ya kuma zuwa ya kada shi. Yau wani abin mamaki, wai Abba da kansa ake zargin cewa wai zai koma APC. To a cikin biyu akwai ɗaya. In har ba akwai wani kashi a jikin Abba ba, to tabbas kuɗaɗen da ake faɗa ana ba wa gwamnoni suna komawa cikin jam'iyyar APC, to ita za ta kai Abba APC.
To amma kana ji fa wasu suka ce komawa APC shine mafita gare shi da ma al'ummar jihar Kano. Kai baka kalli wannan ba?
Ni ban kalli wannan ba. Abinda na kalla a nan shine duk mutumin da Allah ya kwata ya baka da kansa a gurin makiyinka, ka kuma koma gurinsa, to da dalili kuturu ya kama tarwada. Dan yanda Abba yake da jama'a a Kano, in bai koma APC ba ma yana kan NNPP ɗinsa, to ina kyautata zaton Allah da ya bashi wancan karan zai kuma bashi a wannan karan. Amma tun da haka ne, bari mu PDP mu fito da ɗan takara masu kyau, kuma talakawan da suke jefa ƙuri'ar ya kamata su gane wace wahala APC take ba su, kar su bi Abba a cikin APC.
Alhaji Aminu Ahmad Tudun Wada na rufe baki. Sai ga tsohon SA Salisu ɗan Bacirawa Kawaji ya shigo yana cewa ko yanzu ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Ungogo, Honorable Sani Adamu Wakili, wai tashi ta yi kyau tunda ya ce tsakaninsa da Kwankwaso mutuka raba takalmin kaza.
Ko a yanzu mai girma Right Honorable Sani Adamu Wakili, taka a siyasa ta yi kyau. Yau baka zama butulu ba a siyasa, ka tabbatar da al'ummar jihar Kano da mutanen Ungogo da Minjibir, hatta da mutanen Abuja sun sallama kai dan aƙidar Kwankwasiya ne, masoyin Excellency Engineer Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Ka ce kafar ka kafar madugun Kwankwasiya, duk ma inda ya tafi da kai za a tafi. In ko yana jam'iyyar NNPP to kana tare. Wannan ya nuna mana ka fi ƙaunar mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso fiye da kujerarka. Da haka maganar kujera ta Ungogo da Minjibir, idan Allah ya yi dan majalisar tarayya Sani Adamu Wakili 2027 zai koma, amma dai yana tare da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Da haka ina kira da 'yan siyasa, ku zama 'yan siyasa masu halacci. Yau idan an muku halacci a siyasa, ku saka halacci da halacci. Ba daidai ba ne so da kada hannunku a cire daga kan taushe, ku bar aƙidar ku, ku bar mutanen da suka taimake ku, ku shiru takalman ku zuwa wani waje so da gudun kada ku rabu da kujerunku. Ya kamata ku kalli mutane irin su Sani Adamu Wakili, sun gamsu da aƙida, sun goyi cewar siyasar da suke dan al'umma suke, domin jagora ya ɗaura su akan layi na taimakon al'umma. Kuma Sani Adamu Wakili dama ɗan siyasa ne, kafin ya shigo siyasa ɗan kasuwa ne, yana da abin yi. Shi sa muke ƙara ga mutane, idan za ku yi siyasa ya zama wajibi ku nemi sana'a.
Akan wannan batu da su Salisu ɗan Bacirawa ke aika saƙo a kai.
Za mu sa waƙafi haka alabashi ma sake yin kome idan hali ya yi. Amma.